Ya yi uwa, mu zanto muna da karatu. Karka ce baka ganewa. Ga malamai Allah ya su da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam umarni ya baka, kun fil amr ne ai, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil khamis fatahalik. Ka zama malami mai karantarwa a rayuwa. In ka kasa, ka kasa, ka yi kayi, to ka zama muta'allim, ɗalibi mai neman ilimi. Ɗalibi, ka zama ɗalibi, ka iya cewa kana da malami na addini, ka iya cewa kana da lokaci bayan asbahi ne, sallar isha'i ne, lokacin da kana samun dama ka je gaban malami ka zauna. Duk girman ka, baka kai sahabbai ba, suna zama a gaban malamai sun yi karatu. Sahabbai sun zauna a gaban Annabi, wasu ma sun zauna a gaban junansu wa'anda sun fi su ilimi. Annabi ya ce au mustami'an, shine mataki na uku, ka zama mai sauraro. Mai sauraro, idan ka zama mai sauraro, to shi ma za ka samu wato daga cikin kariyan Allah. Ana wa'azi, ka je ka saurara. Ana karantarwa, ka je ka yi sallama, ka zauna ka saurara. A masallaci ana karatu, ka je. Aw muhibban, na ƙarshe, ko ka zama masoyinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce wala takunil khamis fatahlik, kar ka zama na biyar, ba karantarwa, ba karatu, ba saurara, ba son su. Annabi ya ce to za ka hallaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ya uwa, mu zanto muna neman ilimin addini Musulunci, mu zanto muna da lokaci na tafiya wajen karatu, lokaci na binciken addinin Musulunci. Yau za mu
منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, in ji Allah. Bai kamata ba mu'mine su ce za su fita jihadi gaba ɗaya, in ji Allah. Aikin jihadi, idan mutum ya samu shahada, kaga ya samu gata a wajen Allah. Ranar tashin kiyama yana daga cikin manya-manyan wa'anda suke da gata, su ne wa'anda suka samu shahada. Wanda ya samu shahada har yana neman komowa duniya, za a ba shi zabi daga cikin mutanensa, ya ceci mutane, ya san aljanna ya zaba. Wanda ya samu shahidi shahada, Allah zai ba shi mata kusan 70 da wani abu. Duk waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi, aiki ne mafi girma. Amma Allah ya ce bai kamata mu'mini su ce gaba ɗaya za su fita jihadi ba, in ji Allah. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafakkahu fi dini. Allah ya ce ina ma da a ce wani ɓangare daga cikinsu su ware, su raba kansu, su koma gefe, su san addini, in ji Allah. Ashe kenan karanta addini, sanar da addini, wallahi jihadi ne. Mafi girman jihadi, ka zanto ka tashi ka yi jihadi da shaidani, ka kawar da jahilci a kanka. Alal akalli, ko kuma baka zama malami ba dai, kada ka yadda ka zama jahili wallahi. Ko ba kai malami ba, amma dai kar ka zamanto jahili sananne, saboda jahili, ko jahili za a ce masa jahili baya so. A rayuwa akwai jahilai ko ba jahilai ne? Akwai su. Amma mutum ko da a ce jahili ne, in ka ce masa ai kai jahili ne, kaga zai ji ba daɗi a ransa. Ai ku jahilai ne, zai ji ba daɗi a kansa. Saboda me yasa? Annabawa ma suna neman kariya a wajen Allah a danganta musu jahilci. Annabi Musa yana cewa a'udhu billahi an akuna minal jahili. A lokacin da an zo an bar tambaya, aka bar tambaya, ya ba da fatawa, suka ce atattakhiduna huzwa, yanzu izgili zaka mana ya Musa? Sai ya ce a'udhu billah, qala a'udhu billah an akuna minal jahili. Da yawa daga cikin annabawan Allah suna neman kariya. To saboda haka ya ƴan uwa, wannan ilimin addini da ake ce ka tashi ka nema farilla ne. Sannan kar ka ga lokaci Ko kuma lokacin ka ya wuce, ko ka ce akwai kunya, ko ka ce ai ba dama, ko ka ce ba malamai. Akwai malamai. Kana da lokaci, kana da lokaci, kana da lokaci. Ranar tashin kiyama waɗanda za su kawo uzurinsu, Allah zai ce musu: "Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir." Awalam nu'ammirkum, shin ba mu rayar da ku ba ne? Ma yatazakkaru bihi man tazakkar, irin rayuwar da mai tunani zai iya yin tunani. Ba a rayar da ku haka ba? An ba ku shekara da shekaru, ka yi shekara 10, ka yi 15, ka yi 18, ka yi 20, 25, 30, 40. Ma ya tazakaru fihi man tazakkar. Allah ya ce: "Wa ja'akumun nazir", ga masu gargaɗi sun zo muku, ga annabi ya zo ya yi wa'azi, ga kowane anguwa ana wa'azi, ga an sadar muku maganar Allah, ga an isar muku saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ka da lokaci, wannan ba uzuri ba ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsar da mu gaba ɗaya mu ya zanto muna ba da himma da kulawa da neman ilimin addini, ya rabbal alamin. Sannan abu na kusa da ƙarshe, saboda akwai malamai da yawa ina ganin su za su yi bayani, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka shirya wannan abu, Allah ya sa musu albarka.